Gayyace ni a matsayin in zo in wajen rufe bikin rufe taron wanda za a yi gobe, tun da taron tun kamar jiya aka fara shi, da jiya da yau da gobe, gobe ne ranar ƙarshe kuma ni zan rufe. To shikenan, kuma kamar yadda ya zama tamkar al'ada wajen yan uwa, duk lokacin da muka je rufe wannan taro sai a ce to ya kamata, tunda su kuma mutane a gari duk wanda ba suna musharaka a cikin wannan taron ne na musamman ba, to su ma a sami dama a yi magana da kowa da kowa. To wannan shine damar. To kuma kullum magana ta ba dai kusan abu ɗaya ne kawai nake, nikan tunatar da mu ne gaba ɗayan mu, har da ni mai magana, kan abin da ya rataya a wuyayenmu a matsayinmu na musulmi, a inda muka sami kanmu da kuma lokacin da muka sami kanmu. Na kasantuwar tun bayan zuwan babanmu Adamu doron ƙasa har zuwa yanzu ɗan adam yake birbishin ƙasa, kuma Allah Ta'ala ne kaɗai ya san har ya zuwa wani lokaci ne ɗan adam zai zauni ƙasa kafin ya kawo ƙarshen ƙasar gaba ɗaya ma da zamanta, da zama a birbishinta, ya baje ta, ya kece sama, ya runtumo, ya baje komi, a taso wani taro da wata ƙasan daban da wata saman daban. Yanzu ya zama nan sai gida biyu, wuta da aljanna. To zaman mutum a nan zama ne na gwaji, ba ya zo ne a matsayin ya zauna ya rayu iyakanta kenan ba, an ɗora shi ne a gwada shi. To gwajin nan kuma Allah Ta'ala ya shirya cewa ba gaba ɗayanmu zai ɗora mu a doron ƙasa ya gwada mu ba, sai ya zama ana zuwa ne ƙarni bayan ƙarni, ko in ce aƙiba bayan aƙiba, domin muna kiran kamar ƙarnin, muna cewa na misali na kakanni, mu ce na iyaye, na 'ya'ya, na jikoki da sauransu. To haka nan kowanne yakan zo ya wuce. Yanzu yadda muke tsaye a wannan wuri namu, inda za mu shafa mu tambaya mu ce wane ne yake nan a raye a yayin da Bature ya zo ƙasar nan shekara 200 da suka wuce, a shekara 100 kai da yan kai, bai kai 200 ba, wake da rai yanzu a shekara kamar 100 da yan kai da suka wuce yayin da Bature ya shigo ƙasar nan? Za mu ga mun shafa gaba ɗaya yanzu ba ko tsoho guda wanda ya san zuwan Bature.